Cewa dangane da halin da ake ciki na ɓangaren ganin ki matashiya akan yadda aka ci wa 'yan uwa mata mutunci da aka wulaƙanta su, aka tozarta su, aka cire masu hijabi a garin Abuja, wanda hukumar 'yan sanda ne ta aikata hakan. Ko me za ki iya cewa?
Ba za mu yafe ba har abadan abada, kuma mun kai ƙararsu gurin Allah. Allah yana ganin duk abin da suke yi.
Allah, muna godiya.
Ɗan saƙo ya zo, ya koma ya je ya gai a fada. Ali fa ya ƙi hitowa, ya ce ba zai yi mubaya'a ba. Aka turo 'yan daba suka taho gidan Sayyida Zahra alaihi salam, suka ce da tsiya dole sai Imam Aliyu ya hito, ya je ya yi mubaya'a ga khalifa. Imam Ali ce ba zai hito ba. Suka ce a ɗauki Ali ko da ƙarfin tuwo ne, ko da ƙarfin ya ɗauke sa. Suka ci kuma Imam Ali. Dama manzo Allah ya ga mishi kada ya waɗa da su. Dama Imam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun san kowa ya Ali ko wanda ke kara da mutum 1000 a bayan yaƙi, amma saboda umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa bai yi musu komai ba. Dama manzo Allah ya ga musu kada ya saki ya yaƙe su akan sai sun shaida da la ilaha illallah, amma ya yaƙe su akan
Ranar wafatin manzan Allah ta zaka rana ce ran 28 ga Safar, ranar musiba ce. Ya Rabbi Allah, kada ka harta ibadika.